Tuni dai yanzu ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta tsallaka zuwa matakin kwata final na gasar UEFA Champions League bayan da ta tsige ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Benfica. A wasan da suka kara a yau ɗin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta doke Benfica ne da ci 3-1. Ƙwallaye da suka zo ta hannun ɗan wasa Raphinha ƙwallaye biyu, sai kuma ƙwallo ɗaya da ta zo ta hannun ɗan wasa Lamine Yamal. Idan muka duba ƙoƙarin ko kuma ƙididdiga na alƙalman waɗannan 'yan wasan da suka zura ƙwallaye a yau ɗin nan, musamman mu fara da ɗan wasa Raphinha. Raphinha da ya zuwa yanzu a wasanni 45 a kakar wasa ta bana a dukkanin gasa ya zura ƙwallaye 30 kuma ya bada tallafi guda 17. Haka yanzu ya bi sahun ɗan wasa da Messi a yawancin ƙwallaye a kakar wasa guda, inda yanzu ya zura ƙwallaye 11 ne da bada tallafi guda biyar a kakar wasa ta bana a gasar ta UEFA Champions League, inda shi kuma Messi ya zura ƙwallaye 15 ne da bada tallafi guda biyar, wanda Messi ya zura ƙwallaye 12 a kakar wasa guda biyu da ya kama 11 da 12 da kakar wasan 10 da kakar wasan shekarar 2011, wanda ya zura ƙwallaye 12. Sai kuma yanzu Raphinha da ya zura ƙwallaye 11 da bara tallafi guda biyar. Dan wasa Rivaldo shi ba a shekarar 2000 da shekarar 2001 ya zura ƙwallaye guda 11 ne. Yanzu haka Raphinha shi ne ɗan wasan da ya fi kowane ɗan wasa zura ƙwallaye a gasar UEFA Champions League a kakar wasa ta bana, bayan da ya zura ƙwallayen nasu guda biyu a ƙarar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Benfica a yau. Idan muka koma ɗayan ɓangaren kuwa, wato Lamine Yamal ya zama matashin ɗan wasa na biyu mafi ƙarancin shekaru da ya jefa ƙwallo kuma ya bada tallafi a gasar UEFA Champions League, inda ya biyo bayan ɗan wasa wato Bojan da ya jefa ƙwallaye 10, da ya jefa ƙwallo kuma ya bada tallafi a shekarunsa 17 da kwanaki 217. Sai shi kuma yanzu wato Lamine Yamal da ya jefa ƙwallon da ya bada tallafi a shekarunsa 17 da kwanaki 241, yayin da Jude Bellingham shine a matsayi na uku da ya jefa ƙwallo kuma ya bada tallafi a shekarunsa 17 da kwanaki 289. Idan muka koma kan ƙoƙarin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, Barcelona dai gida da waje ta ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Benfica. A can ƙasar Portugal, Barcelona ta je ta doke Benfica da ci 1 mai ban haushi, yanzu kuma ta doke ta da ci 3 wato da 1. Idan aka haɗa aggregate kenan, ƙwallaye 4-1 Barcelona ta doke ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Benfica. Yanzu dai Barcelona za ta kara ne da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Lille ko kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Borussia Dortmund, duk wanda dai ta yi nasara a cikin waɗannan ƙungiyoyin guda biyu. Haka ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona yanzu dai tana harin kofuna guda uku ne bayan da ta lashe Super Cup a wanda ta doke ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Yanzu kuma tana harin gasar La Liga, sannan kuma gasar UEFA Champions League, sai kuma gasar Copa del Rey. Shin kuna ganin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona za ta iya lashe waɗannan ragowar kofin da suka rage mata, wanda kuma har yanzu ana damawa da ita? Ku bayyana mana a comment section.